Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya dakatar da karɓan katin zama ɗan jam'iyyar ADC bayan ganin hasashen kamar Goodluck zai saya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya dakatar da shirin karɓan katin zama ɗan jam'iyyar ADC a daidai lokacin da ake raɗe-raɗen cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan zai shiga takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 kuma jam'iyyar ADC ke neman sa. Atiku, wadda a kwanakin baya ya raba gari da jam'iyyar PDP bayan da aka daɗe ana takaddama a cikin gida, shine ya tsara sauya shekarsa zuwa ADC. Jam'iyyar ADC ne za su ba Atiku Abubakar zama memba a mahaifarsa ta Jada da ke karamar hukumar Jada a jihar Adamawa. Duk da haka, Punch ta tattaro cewa bikin wadda ake shirya yi a ranar Laraba 6 ga watan Agusta an ɗage shi ne sai baba ta gani ba tare da wani bayani ba a hukumance daga ɓangaren tsohon mataimakin shugaban ƙasar. Haka zalika, wani jigo a jam'iyyar ADC ya shaidawa Punch cewa jam'iyyar ta yi ta tattaunawa da Jonathan kan yiwuwar saya takarar shugaban ƙasa a 2027. Da yake zantawa da jaridar, shugaban jam'iyyar ADC reshen jihar Adamawa, Shehu Yohana, ya ce an ɗage rijista tar da Atiku ba tare da sabuwar rana ba. A halin da ake ciki kuma, wani jigo a jam'iyyar ADC a matakin ƙasa wadda baya so a bayyana sunansa ya shaida cewa daga karɓan katin jam'iyyar ba zai rasa nasaba da rigimar ba tsakanin Atiku da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Obi. Jigo jam'iyyar ya yi zargin cewa tafiyar siyasa ta Obi ta ƙwace jam'iyyar ADC ta kudu, lamarin da ya ce ya jefa burin Atiku na zama shugaban ƙasa cikin barazana. To masu sauraro, ga ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.